Assalamu alaikum. Ɗaukar fansar macijiya kashi na biyu. Ta faɗa tana ɗaukar jakanta, ko magana bata ma Saudat ba, ta fice abinta suka wuce, ita kuma ta tara a daidaita. A nan muka tsayar a kashi na ɗaya, yanzu kuma za mu ɗora. Duk bayan minti kaɗan sai mai adaidaita ya juyo ya kalle ta, ya girgiza kansa, hakan da yake ba ƙaramin tsarguwa ta yi ba. Hannu ta sa a cikin jakanta da nufin ɗaukar wayarta ta kira Yaya Farid, don tun kafin su je Government House yake kiranta amma bata gani ba. Kanta ta dafe don ba shakka a ofis ta manta. Yi haƙuri malam, mayar da ni gidan TV Alheri, na manta wani abuna ne. Kai kawai ya ɗaga mata sannan ya juya. Tun saukarta daga bakin gate kallon da ake mata ya dame ta. Kowa kallonta yake yana girgiza kai, daga bisani kuma ya taɓe baki har ta isa ciki. Kai tsaye ofis ɗinta ta nufa, wayarta ta ɗauka kafin ta gyara takardun kan tebur. Da ƙarfi aka banka ƙofar har sai da ta razana, juyowa ta yi ta ga waye ne. Idonta ya sauka akan Saudat, hawaye na bin fuskarta. Cikin tashin hankali ta nufi wajenta. Gaba ɗaya ta rikice, me ya faru? Ta tambaya tana riƙe hannunta, miƙa mata jaridun hannunta ta yi. Kallonta ta yi kafin ta maida kallonta kan jaridar. Ta karɓa, idonta ta fara saukewa a kan fisters ɗin farko shafin. Wani irin jiri ne mai juyar da kan mutum lokaci ɗaya. Ta ji yana neman kada ta ƙasa. Saudat ta riƙe ta, kujerar da ke kusa da ita ta zauna, ta zaunar da ita. Kanta ta dafe, ta rasa abin da za ta yi, ji ta yi duniyar ta yi mata wani iri. Lokaci ɗaya duniya ta mata ɗaurin huhun goro. A hankali ta ɗago fararen idanuwanta waɗanda suka soma rinewa ta sauke a kan Saudat. Ta ma rasa abin da za ta ce, saboda zancen ya girmi tunaninta. Ba ni key ɗin motarki, ta faɗa tana miƙewa daga zaunen da take. Kai ta girgiza mata alamar ba za ta bayar ba, hanyar fita daga ofis ɗin ta nufa. Ta ji muryar Sauda ya daki kunnenta, ina za ki je? Shiru ta yi kamar ba za ta ba ta ansa ba, sannan ta ba ta ansa a daƙile. Wajen Yarima Yazlim. Baki buɗe take kallonta, da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta mata magana. A wannan yanayin Hairat? Ko tsayawa ba ta ansa ba ta yi ba ta fice, haka yasa ita ma ta bi bayanta, ganin fita za ta yi daga gidan TV gaba ɗaya. Turus ta yi tana kallon bakin ƙofar, zuciyarta na bugawa da ƙarfi, da ƙyar ta iya haɗa harfofin bakinta ta ambaci sunansa, Yaya Farik. Yana jingine a bakin ƙofar, ya harɗa hannayensa a ƙirjinsa, isowar Saudat kenan idonta ya sauka a kansa. Ba ƙaramin kaɗuwa ta yi ba ganinsa da yunifom ɗinsa na sojoji a jikinsa, fuskarsa a haɗe kamar hadarin kaji. Yawun da ya cika mata baki ta haɗiye, hawaye ya soma bin kuncinta, sauke hannuwansa ya yi. Ya soma takowa zuwa inda take. Kowane takunsa har cikin hanjin cikinta take jinsa, ganin yadda yake kusanto ta ya sa ta soma matsawa. Yaya, ka tsaya na maka bayani please. Ta faɗa tana haɗiye kukan da yake taho mata. Wani irin jahilin mari ya sauke mata sai da ta kife a ƙasa. Da sauri Saudat ta nufo inda take za ta ɗaga ta. Idan kika kuskura kika taɓa ta, sai na taka wuyanki a nan wurin. Hannunta ta janye tana hawayen tausayin ta. Numfashinta ne ya soma sama-sama, amma a haka ta miƙe. Ko gama daidaita tsayuwarta ba ta yi ba ya sake sauke mata wasu tagwayen maruka sai da ta sake faɗuwa. Kaɗan kenan kika gani, kuma ki bari na riga ki isa gida za ki gani wallahi. Yana gama faɗar haka ya fice. Kowa da ke wajen sai da ya ji tausayinta. Yana fita, ta yo wajenta ta ɗago ta, bakinta jini yana fita. Zare ido ta yi ganin aman jinin da ta fara. Na shiga uku, jama'a ku taimake mu. Ta faɗa tana kallon mutanen wurin. Yahana wanda zuwansa kenan idonsa ya sauka a kansu. A ruɗe Saudat ta nufe sa tana kuka tana nuna masa Hairat wacce take kwance jini na fita daga hancinta. Ga numfashinta yana hawa yana sauka, wajenta ya nufa, ɗaukar ta yayi suka yi waje.